So masu sauraro, taku ce Superstar ta muku da wannan littafin mai suna Kyawuna Jarabtata, kashi na 23. Mun tsaya a daidai inda Daddy yake ba abokinsa labari. Yake cewa yanzu yadda yarinyar nan ta zama mallakinsa. Yanzu za mu tashi daidai inda yake cewa ko bai son yarinyar nan, zai iya kama irin mutane ya kwakule ta tas, ya ci gaba da danna mata ciki. After all, jini na ke yawo a jininsa, sannan ka sani da gindi, sai dai in ban samu bane ba zan ci ba. In har ina tabbatar maka, idan Asad da ke bin yarinyar nan, sai an kwame shi 'yan kallo. To kawai ni ban san yadda zan bullo abin bane, ka gane? Ba wai auren yarinyar zan ba ko karamar yarinya a gidana. Elisa ta girmi yarinyar, ta yaya zan auro ta na kawo ta gida, ka gane? Kawai da ina so ne mu shana tare na tsotsiro manta tas, amma kuma kaga ta zama matar Asad, sannan ni kuma yanzu ta kai da ko rufe ido na ne ita nake gani. Billahi azim. Tun da yake magana abokin nasu ke kallon shi, sai da ya gama tas ya ce, "Duk iskancin mu, mu ci mu ba babbaka, amma kar mu sake mu shigo gida, za a iya taɓarɓara abu. Ni na ga ɗanka Asad, a yanda yaran nan ke da bakar zuciya, billahi azimi ko baya son yarinya nan, idan ya karaɓe ta wannan karin zai yafe ka a matsayin uba ne gaba ɗaya." Dafa goshi Daddy ya ce, "Wallahi na sani, kuma na san ko da nan gaba ya sake ta na je ina neman ta ya gane haka, still sai mun yi ɓatacciya da shi. Na gaji, na gaji da zarababban son yarinyar da nake kamar zan shura. Kai ka ga duwawan yarinyar nan kuwa da nono bara uba can, idan kaga dukiyar Fulani nata kamar an hura manyan balan-balan guda biyu an sa mata a ƙirji, ga su manya a tsaye, gugun kamar pencil. Asalin takwas ce yarinya wallahi, shi yasa har imagine nake yadda ramin zai kasance. Wayyo Allah na." Yayi magana yana ka ɗora hannunsa akan gaban shi ya kama, sannan ya ce, "Idan ka ga yarinyar nan sai ka karkare, saboda ko ka gane aljana ka ce mata tsabaginta, dan wallahi ta fi kama da aljana, ba ta kama da bil'adama, ko kai ka ganta sai ka kyasa." Buga mai kafaɗa abokin nashi ya ce, "This finally ka ci kowace mace a duniya ba zan taɓa hana ka ba, Abdullahi, amma matar yaronka Allah ya baka a duniya ina? Ka duba fa ka gani, duk uban 'yan matan da ka ci da kai kanka ba za ka iya irga ba. Allah bai taɓa baka ɗa ba, bai ko ka bari a kanka ba, this only Allah ya baka. Don haka don Allah ka ƙyale mai yarinyar nan, ko baya son ta yarinyar nan, ko baya son ta, tun da dai ya aure ta, ta riga ta haramta. Ka kiyaye matar ɗanka. Tashi mu koma ciki ka sa caji, don gashi nan duk ya tashi, ni zan koma round two ne." Ya tsire fuska Dad ya cike da mugun damuwa ya ce, "Bar ni nan ka tafi kaji." Wucewa ya bi shi a bar ya bar Dad a wajen yana tunani, kwance haɗa kwance har ya gaji ya tashi ya koma ciki ya je ya kwanta wa yarinyar ta ci shi, sannan ta gama ya je ya yi wanka ya zo ya biya ta, sannan ya shirya tafiyarsa. Duk suna zaune a dining banda Asad da shi kaɗai ne bai fito ba, ya wuce falo. Kallon masu Sharif ne kawai da ya gyaran murya da ta haka yasa ko ya kalle shi. Ammi sane ya ce, "Ina son yarinyar nan da ta dinga shigowa kullum tana gaida mu. Na san da safe tana tafiya aiki, but yamma idan ta dawo ta zo nan gidan, sai bayan sallar isha haka ta koma gida. Ko ya kika gani, my wife?" Wani irin haɗaɗɗen murmushi Ammi tai like she never magana haka daga wajen Dad. Da sauri ta ce, "Wa wallahi na ji daɗi sosai." Turai ta buɗe ta magana ɗaga mata hannu, "Kin ga Turai, wallahi ba na son damuwa. Allow you help this girl. Ko da na san Asad zai rabu da ita, amma ta shigo cikin mu, mu za ta a jikin mu zama family, ba ta da kamar mu, kin gane? Ko da wasa kar na bari na ji labarin ko wata yarinya nan ta zo kin mata wani abu." Ya magana ya tashi ya wuce sama. Ami ta bi shi da wani irin jin daɗi a ranta. Tashi Alisa ta har da wata 'yar rama ta wuce fu abinta. Zaune take a falo don har ta shirin bacci, Grandma ta kwara mata kira. Tana sanye da wata T-shirt ɗin bacci a gurguje, baki ɗaya ya tsaya mata iya wuya, gashinta a barbaje, bata yi fakin ba. Ta zauna tana shan maganin jimmalo da ta bata a kwaf da zafinsa, tana turo baki. Buɗe ƙofar aka da sallama can ƙasa, duk sun juya. Asad ne sanye da tirikwatan wando fari kal da riga da fika baƙi da baƙin gilas a idonsa. Kana ganin sa ka san ba daga gida yake ba. Ganin sa yasa Grandma ta wani kalan murmushi an taɓa ta hannu a fuska ba, ta ce, "Asad, kafin ka dame ni da fitina, kaga zo ka wuce ka tafi ɗakin ka a sa maka, sannan yanzu nan a wajen aiki na za su cika min falo, bari na sa a kawo maka dawa ta kawo maka kofi, ko za ka ci abinci? Na san baka ci abinci da dare ba." Ya tsine fuska ya girgiza mata kai alamar ba zai ci ba, ya wuce. Wani irin murmushi Grandma sai tana ƙara tabbatarwa so da gaske Asad na son Da'a, don ta ga irin soyayya da yake mata. Takaddarin yaro ja'iri muskilin banza, ba zai nuna ba. Jiya ta kalli Da'a da ke faman kurɓan maganin da ta gama, ta ce, "Tashi ki ɗauki flask ɗin kofi ki a gaban ki zuba, ki ɗauki tire ki kai wa mijinki." Wani irin faɗuwar gaba ta ji.
Jin an kira sa da mijinta, wa ya ce musu mijinta ne? Bari ma ta je za ta mai magana, Allah ya bata iko. Tashi ta ɗauki mug a wajen ta tsiya kofi, sannan ta sa a tire. Grandma da ke kallon ta ce, "Ki yi knocking kafin ki shiga." Gyaɗa mata kai ta yi ta wuce tafiyar nan nata da ke ɗaukar hankali. Hanyar lunguna ta shiga ta fito ranar ƙirjinta na dukan uku uku. Wajen ta bi da kallo, wallahi bata taɓa sanin akwai wani ɗaki a wajen nan ba. Knocking ta yi a hankali akan ƙofar. Wannan karan ta kai wajen 5 minutes har ta ji kamar ta juya ta fita saboda tsoronsa ya hana ta. Wani shegen signing maganar nan nashi yana cin magani yana shan kunu kana an sa shi daula ya ce, "Come in." Yayin da ta ji magana, tsaya ta riƙe da tire a nanta. Yasa bata ɓata lokaci ba, a hankali ta buɗe ƙofar ta shiga, kanta a ƙasa cikin sanyin gwiwa. Sanyayyen ƙamshin nan nasa ya shiga hancinta kamar ya baɗa ko ina. Duhu duhu ɗakin yayi wani irin kalan, ga wuta a kunne da bata san kalan shi a gidan ba sai a ɗakin shi. Ɗan tebur ta gani a gaban gadon, sannan ta juya ta fita wajen ƙofa. Ta ji shi a kulle ya ƙi buɗe. Jijjiga murfin ƙofar ta, still a kulle. A hankali ta ɗago ta kalle shi kamar wacce ke tsoron kallon shi. Mug ɗin kofi ɗin da ta kawo ta ga ya ɗauka ya kai bakin sa yana snap yana daddana waya kamar bai san ana buga ƙofar ba. A tsorace, murya can ƙasa ta ce, "Zan tafi." Ko kallon ta bai da yake snapping ɗin kofin yana danna waya. Abun ma sai yayi bai ma ta ce ta fita ba. Shiru ta yi, ƙirjinta na dukan uku uku. Still ƙofan dai a kulle. Ko kallon ƙofan ko kulle ƙofar ne ta ce ta shigo ta je ta kulle bata sani ba, dan irin ƙofar nan ne ƙofar da bata kulluwa sai idan mutum ne ya kulle. Wasa ta shiga yi da yatsa tana ƙoƙarin yi masa magana amma ta kasa. Ɗago kanta ta a hankali dan ta ga ko ya gama shan kofi ɗin. Idan ta ɗago ta ga mayin idon shi a cikin nata mai sa mutum shakka. Haka yasa ta sauko da kanta ƙasa, ta sa hannunta tana jan rigar ta ƙasa kamar fararen ƙafa ta dan su rufe mata. Daurewa ta yi ta ɗan rufe ido a hankali cikin muryar bala'in jin tsoronta ya koma kamar ƙaramin baby da ke lallaɓa masa ta ce, "Ya Asad, thank you for help me yesterday." Sannan ta yi shiru tana haɗe wani ƙullutan abu da ya tsaya mata a wuya. Sannan ta ɗago ta kalle shi. Sake haɗa ido suka yana kallon ta baya ko ƙifta. Ta kai hannunsa ta gyara kalban da ke zuba mata akan fuskar suka rufe mata ido. Ta kalle sa tana wasa da hannunta cikin can da naɗa kankance ta ce, "Ya Asad, kaga su Abba sun koma ba su tafi da ni ba, shine nake son mu rabu auren ko ka gama sai gidan ma da kowa su san ita ba auren gaske muka ba. Kawai kai hakan ne ka taimake ni, nan gaba idan na samu miji sai ne auren gaskiya abuna." Ta ƙarasa magana a hankali. Jin bai siya komai ba har kusan minti 5 ta ɗago kanta, still ƙirjinta na dukan bakwai bakwai. Ganin babu shi akan gado sai wayan shi da screen ɗin haske, haka sa kawai ta firgita. Kafin ka ce mai ta ga ɗakin ya dimɗin. Sai zabura ta juya ta za ta buɗe ƙofa, tana neman abin ƙofa ta ko jin Allah zai sa ta buɗe. Kawai sai ta ji an kama hannunta an fizgo ta. Baki ta buɗe za ta yi ihu gira, wani irin kama bakinta duka ya sa ta haɗiye maganar da sauri. Cikin hug ɗin ta ce, Ko kika yi a nan sai na ɓaɓɓalla ki." Kafan sai ya sa ya wani irin tokare ta baya har ta za ta faɗi ƙasa. Ta ji ta faɗo kan gado. Kafin ta wani yunƙurin ƙwaƙwaran motsi ta ji baki ɗaya ya faɗo jikinta ya saka masa nauyi. Wannan karan fashewa ta da kuka sosai, jikinta ko ina ko ina hucin da yake ya tabbata masa ranta a bala'in ba take. Fashewa da kuka ta, muryar ta baya fita sosai, ce, "Ya Asad, dan Allah ka yi haƙuri, wallahi wallahi ba zan ƙara maka magana ba, dan Allah ka ji? Allah Allah na rantse maka ba zan ƙara maka wannan maganan ba. Wallahi duk lokacin da ka ga damar rabuwa da ni na yarda, dan Allah ka yi haƙuri, na tuba." Yadda ta ruɗe heartbeat ɗinta yake jin a ruɗe. Hannun shi ya kai ya kamo haɓarta da ƙarfi ya mata da zafi sosai. Wani irin kakkausar murya ce, "Did you just tell me zaki auri wani?" Girgiza mai kai tana rushe da kuka ta ce, "Ba da kai nake ba, abin da zan faɗa kenan ba, mistake ne, ka yi haƙuri, baran ƙara ba." Murya can ƙasa ya ce, "Oh yes, will make sure new ba za ki ƙara ba." Ya magana yana kallon saitin fuskan shi da nata, har hucin numfashin ta tana ji akan fuskar ta. Yana kallon ƙwayar idonta da ke ƙyalli sosai saboda yanda ruwan hawaye ya cika, sai ya ce, "Stop crying for me ko na zane ki." Haɗiye kukan ta tana kallon sa tana lumshe idonta. Idanun sa lumshewa yayi yana shaƙar ƙamshinta da ke natural. A hankali ya saukar da bakinsa kan hancinta yana mata wani irin kiss kaɗan. A hankali gyaɗa mai kai tai tana numfashi da sauri. Jin ƙaton namiji akan jikinta danne ta, sannan ya cire baki daga hancinta ya ɗaura akan bakinta. Wannan karan ma sai da ya saki ajiyar zuciya, feeling her soft lips da ke nan very important. Leɓensa ya shiga yi kamar wanda ke lasan minti mai tsinke. Haka ya wani fusgi bakinta da ƙarfi ya shiga kissing ɗinta yana ƙara matse ta da ƙarfi kamar zai karya ta yana nishi. Tun daga yatsun kafanta har zuwa tsakiyar kanta take jin wani irin sanyi sosai yana shiganta. Ga wani kalan tafiya tsutsa da yake mata kamar yana zagaye-zagaye cikin cikinta. Bakinta kamar tana shan alewa. Yadda take nishi Bakinta take ji har cikin tsakiyar kunnenta ya sa feeling very weak, kamar ta kankame shi sosai. Her body is all weak. Motsi da kafanta ta fara tana limshe ido tana son ta mai magana. Jin jikinta ya ɗauki wani irin total shock yasa bata san lokacin da ta ɗaga hannayenta da ke gefen gado ba ta ɗora shi a bayansa ta ƙanƙame shi. Hakan da ta yi yasa yanda yake jin ihu ragu, sai kuma hankali ta ji ya yi shiru, ya saki lips ɗin nata a hankali tare da sakin ajiyar zuciya. Gentle ta ji yana rage nauyin da ya saka mata a jiki, sai kuma a hankali ta ji ya tashi daga jikinta. Ƙanƙame idonta ta yi, jin ƙaran buɗe ƙofa ya sa ta buɗe idonta, don duk ƙofar ya buɗe ganin bedroom ya buɗe ya shiga ya sa ta kai hannu ta tashi ta share ƙwallon da suka zubo mata a ido, ta ɗaura hannu akan bakinta tana wani irin jin lips ɗinta na mata zugi sun kumbura. Wai menene haka yake mata eh? Ita ba ta so fa. Yana ƙoƙarin buɗe ƙofar yasa da sauri ta mai da idonta ta kulle. "Stand up," ta ji ya faɗi haka. Buɗe idonta ta yi a hankali, ta buɗe idonta da shi yana tsaye a kanta, ya kunna full light na ɗakin yana kallon idon shi sun gida sun ɗan ƙanƙance kamar bai da lafiya. A hankali ta sauka daga kan gadon ta miƙe tsaye kanta a ƙasa. Jiya kawai ya ɗauki ta ya zaunar ita akan gadon. Da sauri ta kalle shi, idonta yana kallon fuskar ta, ya jure kanta da sauri ba tare da ta jure kallon sa ba. Ganin ta tsugunna a gaban sa ya kai hannu ya kama kafafunta duka biyu yana kallon ta. Ta kalle shi ganin irin kallon da yake mata. Ta ci gaba da kallon suna mamaki me ya ajiye ƙasa, sannan ya riƙe lips ɗinta kafin ya hannu ya ɗauki wani box. Tunda ta shigo da shi ta gan shi a hannunsa a drawer, bata san me a ciki ba. Buɗewa ta yi ta gani ya ɗauko wani irin gwiwa ya shafa, sannan ta ga ya ɗaura hannun shi akan gwiwanta ya murze. Wani irin zabura ta ta miƙe da sauri. Ɗaura fuska ya ce, "Don't try that." Gyaɗa masa kai ta yi, jikinta na rawa, haka yasa ta shiga lailai wajen rumtsa ido tana ajiyar zuciya. Can bata san meye ba ta ji gwiwar na mata wani azabar zafi da yasa ta fashe da kuka sosai tana ihu. Sai kuma ta ji gwiwan yayi ƙas, sannan ya ajiye gwiwan da ke kansa. Yana ajiye kallon ta tana kuka, sannan still gwiwan tana kaiwa bakin tozan tana hurawa, gashin tana lilo. Tsare ta da ido ya ce, "Does it hurt?" Gyaɗa masa kai ta yi tana goge ƙwalla da bayan hannunta tana hura gwiwan. Abin da ya shafa mata kamar barkono har cikin ɓargonta take jin. Hannu ya kai gently ya kama gashinta da ke lilo. Ɗago kai ta da sauri, hawaye sun cika mata ido. Yana kallon yadda ya tattara kitsonta ya kama ya saƙale a wajen, ya maida idonta ta kulle kan gwiwarta. Tashi tsaye ta yi, ya zauna a gefen ta kan gadon. Sauri ta kalle shi, wayan shi ya ƙara a kunne kamar yake amma baya magana ba, tana iya jiyo sound na mai magana. Daga gefen shi take bin shi da kallo tun daga kan fuskar shi har zuwa ƙirjin shi da ya bar botir a buɗe. Ganin tilin gashi baki, da wani irin sauri ta ɗauke kanta. Bata san namiji na da gashi a jiki ba haka kamar asiri. Ji ta kamar tana ta sake gani, dan tana ganin kamar idanunta ne amma ba gashi ba ne. Haka yasa ta sake juyo fuskar ta kalla, ganin ya limshe idonsa yana sauraron maganar da ake masa. A hankali ta ɗan duƙar da kanta tana leƙa gashin ƙirjin nasa inda take. Wani gajeren murmushi ya saki ba tare da ya buɗe idonsa ba, don duk abin da take yana kallon ta. Kafin a hankali ya kai hannun shi ya kama seat ɗin rigar shi ya riƙe tsakiya saboda ta daina ganin ƙirjinsa. Da wani irin sauri ta kalli fuskarsa, ganin har lokacin idonsa a kulle yake yasa ta sauke ajiyar zuciya ta koma gefe ta zauna ta jingina da bangon gadon. A hankali ta fara magana da harshen Turanci. Call yana magana one by one, yanda yake magana, abubuwan da yake cewa ta gane business call ne. Gabaki ɗaya ta gaji da wayan, ya ƙi ƙarewa. Magana yake a hankali kuma a nutse kamar jiran shi take ya buɗe ƙofar ta fita. Bacci ya kwashe ta a nan wajen a zaune. Yadda duk ta takure a jikin gadon tana tura baki. Jin ya daina motsinta ya sa ya ɗan juyo kalle ta. Ganin ta bacci a makure akan gadon ya sa a hankali ya gyara zama yadda zai yi facing nata yana kallon ta. Solo in call ga ɗan bakin nan nata da ta turo kalban gabaki ɗaya sun zubo mata a gaban goshi. Kallon yadda har cinyarta ta yi gashin ya zauna da wayan da ke a hannunsa, idon shi suka sauka akan white pant ɗin da ke jikinsa. Da wani irin sauri ya ɗauke kanshi da rigan, iya cinye ya tsaya mata take bacci a takure. Yasa idan ta ɗan wani wawan zama yake hanguwa. Wani irin gaps down brown hat ɗinsa ya ringa yi. Tambayar shi yake a wayan me yasa yake bada amsa. A hankali ya sake juya fuskansa, wannan karan sosai idonsa suka sauka a wajen. Jikinsa ya fara tsumma, bai san abin da zai janyo abin kunya a gidan gidan ma. Buɗe ƙofar ya wuce wayan ƙasa ƙasa abin da ke faɗa, haka yasa ya katse wayan kawai ya tura wayan aljihu ya sauka. Ganin babu gidan ma a falon ba ƙaramin daɗi ya ji ba, da sauri ya fice abinsa daga gidan gabaki ɗaya. Wuraren ƙarfe 3 na asuba farkawa ta kenan daga baccin da ya kwashe ta. Ganin inda take a kwance yasa ta bi ko ina da kallo. Ganin baya ɗakin yasa da sauri ta zabura kan gado ta wajen ƙofa, tana taɓa ƙofa ta ji ya buɗe. Da gudu ta kwasa ta tafi ɗakin ta. Kwanciya ta ta ci gaba da baccin ta, tana jin kiran sallah ta tashi. Bayan ta shiga ta yi sallah, ta zauna ta yi haddanta, sannan ta tashi har gari ya yi haske. Buɗe ƙofar gidan mata ta shigo. Baki da ta buɗe ta gaida gidan mata ta ki shirya ki tafi wajen aiki, ba za ki zauna min a gida yau ba. Eh, turo baki ta yi a gaban gidan ma, shigewa jikinta ta yi a shafa ta ce, "Har yanzu babban da lafiya." Tura mata hanci gidan mata ta ce, "Sake na je na lazimi ni dai." Sakin ta wuce gidan ma babu yanda ta iya.
Haka ta shiga bayi ta yi wanka, ta shirya, ta fito, ta sa abaya, ta sauko ƙasa. Binta da kallo grandma sai ta break ta ɗan ci abinci, sannan ta wuce tana kallon agogo. Saura 15 minutes. Tsaya ta yi a gaban mirror falon, ta yi rolling, ta yi kyau, sannan ta zo falon ta yi wa grandma bye. Daidai lokacin da security gidansu ya yi knocking. Isowa grandma ta yaka yasa ya riko da riƙe da leda, ya kalli Du'a ya miƙa mata your milk color paper jaka, ya ce, "Gashi, Mrs. Atas ya ce na baki." "Karɓa mana, mijinki ne ya aiko a baki, kin tsaya turis kina kallon shi." A hankali ta sa hannu ta amsa, security ya juye ya buɗe. Waya ta gani, kwalin waya iPhone 13 Pro Max irin nashi, ya sa grandma ta yi wani irin murmushi ta ce, "Dama na san sai ya siye miki wata, shi yasa ya karɓi wancan, yayi kyau." Buɗe kwalin ta ga waya a kunne da sim da grandma da ke kallon ta ce, "Kin ga, sa wayan nan a jaka ki kai office, ki yi kalle kallon ki da kyau, kake latti." Aje wayan ta a jaka, ta gaida direban grandma ta yi, sannan ta shige aka buɗe mata gate suka fita a mota. Asad suka gani a parking space ɗin gida. Buɗe mota aka yi, ta ga Anisa ta fito, ta saka wani irin red atamfa, ta yi mata kyau sosai. Tana ɗaga ma direban hannu alama ya tsaya, haka yasa ya tsaya a gabanta. Faɗuwa ya Asad tana kallon Anisa tana towa, tana zuwa mota ta buɗe, ta kalli da tana kallon ta a tsorace. Ganin idan ta kasan tsoro take mamaki, sai ta ga Anisa ta saka mata wani irin murmushi ta ce, "Kin san laifi kika min, shi ne kika daina shigowa gidanmu ko? Kin ma kashe wayanki, bana iya kiran ki." Ta magana tana murmushi. Du'a cikin tsoro ta ce, "Ki yi haƙuri, Anisa." Hannu Anisa ta kai ta ɗaura akan bakinta tana kallon ta ce, "Tsakanina da ke babu ban haƙuri, Du'a. Hasali ma ni ne ya kamata na baki haƙuri. I was so sorry, na je ina na sa 'yan group suna ta zage ki, kin ji? Wallahi baki mun komai ba." A shirya da wani iri da sauri za ta kiɗa mata kai tana murmushi. Murmushi ita ma Anisa ta ce, "Zan ina zaki?" A hankali ta ce, "Office." Da sauri Anisa ta ce, "Za mu je ta motar mu mu yi hira, mun daɗe ba mu haɗu ba." Ai duk ɗaya ne. Dan kallon ta da ta kamar tana so ta gano wani abu. A hannu Anisa ta miƙa mata tana murmushi ta ce, "Mu tafi tare, a uncle ya hutashe ka." Dariya direban Hajiya ya ce, "Tom, shikenan." Kallon Du'a ta ce, "Let's go, kawo jakan naki na riƙe miki." Karɓan jakan Du'a ta yi a hankali, Du'a ta sako, Anisa ta mai da ƙofan ta rufe, sannan ta bata jakan ta karɓa ta sakala a kafaɗanta, sannan suka wuce motansu. Suna shiga Mariya kaɗai ta gani a motar, ita ma murmushi ta ma Du'a. Zama Du'a ta yi suka sata a tsakiya, nan direba ya ja su suka tafi, shi kuma direban Hajiya ya koma gida. Haka nan tunda ta shiga motar ta ji zuciyarta na bugawa bam bam bam, amma dai ta daure. Ita Mariya ta yi shiru sai da dannan waya take abinta, ita ko Anisa sai janta da hira take, tana mata kai kawai take ɗaga mata ba tare da ta yi magana ba. A haka har suka ƙarasa. Ta yi parking, direban ya yi ya buɗe mota. Mariya ta juyo ta kalli Anisa ta ce, "Na tafi class." Gyaɗa mata kai Anisa ta yi, sannan ta taɓa Du'a ta ce, "Tashi mu je." Kallon ta Du'a ta yi kamar ta mai shakka, ta kasa cewa komai. Ta fito, Anisa ta fito ta ce ma direban, "Bala, ka tafi. Shi kuma idan mun tashi." "To Hajiya." Ya ja motar ya tafi, sannan ta kalli Du'a ta kama hannunta ta ce, "Zo mu je ki ga school ɗinmu, sai in kai ki office. Na san baki san hanya ba." A hankali tana binta suna tafiya ta ce, "Zan yi latti." Dan juyowa Anisa ta yi ta kalle ta ta ce, "Mun kai." Wajen wani red car da ke fake a wajen ta gani Anisa ta buɗe mata ba ta ce, "Shiga." A hankali ta shiga, sannan ita ma Anisa ta rufe. Ta kalli ƙawayenta ta ce musu, classmate 'yan mata da ke gaban manya, mai tuƙin na sanye da atamfa, ɗayan na sanye da English wear, ta ce, "Let's go, girl." Gabaki ɗayan suka kunna motar suka ja suna hira. Shiga suka yi suka share ta, hakan yasa ta ji gabaki ɗaya ta muzanta. Mata biyu sai kallon da suke ta cikin mirror, ganin da suka yi sun yanki titi sun yanki daji wajejen hanyar ne yasa ta juyo a hankali ta kalli Anisa, lips ɗinta har rawa suke yi. A hankali ta ce, "Anisa, ina za mu je?" Wani irin murmushi Anisa ta yi ta kalli ƙawarta da ke tuƙi ta ce, "Zizi, ana tambaya fa, wai ina za mu je?" Jiwa yarinya ce da take tuƙi ta kalli da sannan ta sa dariya. "Za mu je mu ci ubanki ne, fine girl. Phone right." Suka wani kwashe da dariya dukansu su uku har da Anisa. Kuka da tsoro duk ta ji ya zo mata, amma ta daure ta kalli Anisa take dariya har lokacin ta ce, "Anisa, don Allah ki sauke ni anan na tafi office. Ya Asad zai min faɗa idan na yi latti." Tsaye da dariya Anisa ta take yi ta jinya da ta yi magana Asad da bai bata wata ba, kawai ta kwasa ma da amari ji kake pow. Ihu yan matan ga baki ɗaya suka hauyi, ɗayan da suke ce ma Biri ta ce, "Fine girl, aka mamarin nan Zizi." Da sauri Zizi ta sheke da dariya da take duki ta ce, "Ita aka ma, kuma kamar ya shige ta ko kaman gajimare sun yi zakali idan ta kamar gajimare sun yi da. Well done, Anisa, marin ya shiga." Murmushi Anisa tai tana hararan Du'a da ke kallon sa tana shafa inda ta mare ta. Idanunta sun yi jajir ta ce, "Wai har yanzu ba mu kai gida bane? Mu je mu yi mu ba hammata iska." Wani irin ƙara gudu Zizi tai ta ce, "In the next one minute." Murmushi sosai Anisa ta na jin daɗin yadda ƙawanta ke bata goyon baya, tana karkaɗa Karkaɗa kafanta. Daidai nan suka shiga wani gida mai kama da gidan gona a tsakiyar daji, babban gida sosai. Parking suka yi suka fito, ƙofar gidan suka nufa. Zizi ta fito, ita ma Anisa ta fito, sannan ta duka ta kalli Du'a da ke zaune ta ce, "Malama, fito ko sai na sa an fito min da ke." Da sauri Zizi da Bili suka zo gaban ƙofar da take suna gyara hannun riga, suka ce, "A shirye muke mu buɗe ƙofar." A hankali Du'a ta tana riƙe riganta tana fitowa kawai da Bili da Zizi suka ja hannunta tana ƙoƙarin fusgewa, amma ina, ta ƙi. Suka buɗe gate ɗin suka shigar da ita. Babban gidan gona ne ƙato. Suka wurga ta tsakiyar gidan mai mugun faɗi, milk colour. Riganta ya ɓaci. A hankali ta tashi ta miƙe tsaye tana riƙe jakanta. Idanunta sun yi ja sosai amma ta ƙi kuka. Zizi tana gani da Bili a zaune akan kujera katako da ke kan dakali da ke rumfa gidan. Sun ɗauki robobi da cokula suka hau bugawa kamar ganga, sannan suka ce, "Za ki iya shigowa, Anisa." Turo gate ɗin Anisa ta shigo, sannan ta mai da gate ɗin ta rufe, ta saka sakata ta shigo cikin gidan. Kan dakalin ta je ta ajiye jakanta da wayanta, sannan ta dawo filin inda Du'a take tsaye ta ce, "Saboda kin ga kina da kyau, kin fi ni kyau, kina da nono da duwawu wanda 'yan mata a yanzu sun san abin da maza ke so, sai yasa kika ƙwace min saurayi. Du'a, kin min snatching." A hankali Du'a da idanta suka yi jajir suka soma cikowa da hawaye, ta rasa me za ta ce, ta ce, "Ki yi haƙuri, Anisa." Ihu suka sa, "1-0, Anisa, kin ci this round, this poor girl." Tsorata ta tsorata har ta soma ba da haƙuri. Wani irin murmushi Anisa ta tana jin feeling confident, tana ƙara jin kanta na kumbura saboda yadda ƙawayenta ke tunzura ta. Hannu biyu Anisa ta sa ta ce, "You are nothing, Du'a, but a bad luck. Ban taɓa ganin munafukar yarinya irin ki ba. Dan kina pretty, Du'a, na yi da na sanin sanin ki. Du'a, ina son Asad kamar raina. Kin san shekara nawa ne ina son shi? Tun ina 'yar yarinya, tun da na fara wayo na san Asad nake so. Amma tashi ɗaya kika ƙwace min shi, kin aure shi saboda kin ga kina da kyau." So masu sauraro, a nan za mu dakata da karanta muku littafin Kyawu Na Jarabta Na, kashi na 23. Sai ku dakace mu a kashi na 24. Taku Superstar. Ku danna mana subscribe da ƙararrawa domin samun sababbin littattafai a tashar mu ta Daula TV.